Kiyaye wannan ladabi. Abu na biyu, isti'aza qabla julusi li qada'il haja. Lalle ne mutum ini matsarin Ubangiji kafin ya zaga wajen zagawan shi. An gane ko? Wa iza arada an taqdi hajatan fil mirhad faqul qabla an tadkhula: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Lalle yaran mu, mazan mu da matan mu, tsofaffin mu da magidantan mu, don Allah idan mutum zai je bayan gida, kafin ya shiga bayan ɗaki ya karanta wannan addu'a. Yana daga cikin zikirori da ake koya ma yara, to kar a zo manya kuma su gagara. Faɗin Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, wato kana cewa ya Ubangiji ka tsare ni daga sharrin mazan aljanu, haka na matan aljanu. Kuma kowa ya sani irin shigan barankaɗa ma da ake ma bayan gida, irin waɗannan yana haifar da matsaloli. Ku dubi da yawa cikin mata, yan mata budurwai, wanda a ƙa'ida da masu ba da sha'awa a bakin tsofaffi, to kuma idan sha'awar nan take a jikin mutane, haka take a jikin aljanu. Idan mata ba za ta zaga ba sai ta matsu a gurguje a gurguje ta shiga fara ƙoƙarin ta kawai ta shiga ne, ba wata addu'a ba. Irin wannan ke haifarwa shine kake ganin suke ganin al'auransu, sai ka ji ya sai an zo aurenta, ka ji ashe wani yana santa a cikin iskoki ko wani abu. To ko dai ba haka ba, a tsabar dokan Ubangiji, tunda ma'aiki ya ce ga yadda ake yi, idan kai ka samu lada, ballantana kuma gashi in kai kana ƙara yin kare kanka ne akan abin da zai iya cutar da kai. Don Allah a riƙe, ba shi da wahala. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Shikenan. An samu hadisi akan wannan daga Anas ɗan Malikin, Allah ka ƙara masa yadda, yake cewa manzo mai tsira da aminci ya kasance iza arada dukhul al-khala qala: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Kafin ka shiga ne an ce ma'aiki idan zai je bayi yakan faɗi wannan. To mu ma mu riƙe wannan. Wa inna ma yaqulu al-abd dhalika li'anna al-amakin qada'i hajatan ghaliban ma yakunu ma'a wa shayatin. Galibi ana son ka faɗi wannan addu'a ne saboda bayan ɗaki ya tabbata a karatuttuka matattarar shaidanu ne. Ya tattara wurare na najasa, wurare ne da su suka fi so. Duk inda aka fi barin ƙazanta, duk inda hatsari ya fi yawa. Wanke bayan gida da kaji ana faɗa ba wai kauɗi ne ba, a musulunci ya zo. In kuna wanke bayan gidanku, ana kwara ruwa, ana wanke wajen fitsari da sauransu, to kamar kuna sa turaren magani ne. Turare da ake ba hayaƙi ake ba na koren iskoki. Wallahi tsafta, wanke bayi yana daga cikin magungunan iskoki, yana daga cikin magunan maganin iskoki. Duk sati, duk sati ya zama kuna wanke bayan gidanku. In ko kuna da hali, ko da kullum kullum ne riƙa yi, ba wai doka ne na asibiti kaɗai ba. A musulunci in kun yi haka kun taimaka wa kamun kanku, saboda galibi idan ana barin wurin da ƙazanta, to su suna zuwa wurin kamar shazimamu ne da suka duk wurin da ya gan shi sai ka gan shi sai ya zo. To haka yake, in dai a zaga suna shinshina su ji ina ne za a zo ga garaɓasa, al'aura garaɓasa, suna bi. To inda za a zo a wuce ba a sani ba ɗaki ne ko me, ba za su damu ba. Amma da an zo wucewa aka ji irin iskan da ke fita a wurin, ce yau ga inda ake al'aura garaɓasa can. Da an ga mutum ya tari ko sai su zo wajen su kama ta, ko kuma su ji sha'awar ta, ko kuma su haifar mata da matsala, saboda su suna kallon ta bata su kuma ba ta ganin su. Saboda haka gaskiya namiji da matan mu yi haƙuri mu riƙe waɗannan, kuma mu gyara bayan gida, yana da alheri. Allah ka